Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa manoma 110 ne aka kashe a Zabarmari a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Har wai za ku ji cewa gwamnatin Sokoto ta yanke shawarar yin sulhu da 'yan bindiga domin magance matsalar tsaro a jihar. Sannan kuma jami'an 'yan sanda sun kama wata mata mai dafa abinci da ruwan wankan gawa. Bangaren labarin ƙetare kuwa, ƙasar Nijar za ta ruɓanya yawan sojojinta domin yaƙar 'yan ta'adda. Inda ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa babu sauran nishaɗi a harkar ƙwallon ƙafa, in ji Guardiola. To kanin labaran kuka saurara kenan. Domin sauraron cikakkun su, suna na Nasiba Adam Idris. Adadin manoma da ƙungiyar Boko Haram ta yi wa kisan gillar ranar Asabar a Zabarmari, jihar Borno, ya ƙaru zuwa 110. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ne sanar da haka ranar Lahadi bayan jana'izar mutane 43 daga cikin manoman shinkafar da aka fara gano gawarwakinsu bayan ibtila'in na ƙauyen Koshobe da ke ƙaramar hukumar Jere. Da yake nuna kaduwa da kashe manoman, jami'in ofishi na Najeriya Edwin Kallon a cikin sanarwar ya ce ragowar gawakin da suka kai adadin mutane 110 an gano su ne a warwatse. Da farko an gano gawa 43 da ƙungiyar ta fillewa sassan su kai, wasu kuma ta yi musu yankan rago bayan ta kama su a gonaki. A ranar Lahadi, a lokacin jana'izar waɗanda aka fara ganowan, hukumomi a jihar Borno sun ce za a binne ƙarin wasu gawarwakin daga baya. Kisan Zabarmari na zuwa ne a inda matsalar tsaro ke kara taɓarɓarewa, musamman a Najeriya, inda abin ya fi tsanani a yankin Arewa. Idan za a iya tunawa dai, mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce yanzu yankin Arewa ne wuri mafi hatsari ga rayuwa a Najeriya. Shalkwatar tsaro ta Najeriya ta yi watsi da rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya mai cewa manoma 110 ne mayaƙan Boko Haram suka kashe a Zabarmari a jihar Borno. A ranar Lahadi, ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya na Najeriya ta bakin babban jami'insa David Kallon ya ce bayan mutum 43 da aka binne a ranar, an gano ragowar gawawwaki a warwatse, wanda hakan ya kai adadi ga mutane 110. Amma a safiyar ranar Litinin, kakakin shalkwatar tsaron Manjo Janar John Enenche ya yi watsi da rahoton, inda ya ce manoman shinkafa 43 ne mayaƙan suka kashe, saɓanin rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar. Enenche, wanda ya kasance bako a shirin Sunrise Daily na gidan talabijin na Channels, ya ce sojoji tare da mazauna ne suka tattara tare da ƙirga gawarwakin, kuma 43 suka samu ba 110 ba. Sai dai Enenche ya shaida wa shirin cewa ya tuntuɓi kwamandojin rundunar da ke bakin daga don jin hakikanin abin da ke faruwa, sannan ya ce ana ci gaba da nema ko kuma akwai ƙarin mamata. An tura da dakarun tsaro yankin da kewayen cibiyar gonar shinkafar da ke Koshebe a Zabarmari na jihar Borno domin tseratar da manoman da 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram suka yi garkuwa da su. An kuma birne manoma 43 da 'yan ta'addan suka kashe a jiya Lahadi. Kai dakarun tsaron wajen ya biyo bayan umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne na buƙatar bayanai game da aukuwar lamarin daga sojoji da hukumomin tsaro. Haka kuma ya ba da umarnin tabbatar da cewa an zaƙulo 'yan ta'addan da suka aikata wannan mummunan aika-aikar kisa. Ƙungiyar Amnesty International, wato AI a taƙaice, har wa yau ta yi kirarin cewa cikin manoma 43 da aka kashe, 16 mata ne da ke sansanin 'yan gudun hijirar da ke cibiyar. Kamar yadda ya zo daga binciken, 'yan ta'addan Boko Haram sun yi nasarar mamayar wajen ne sakamakon rashin jami'an tsaro a yankin. Hukumar man fetur ƙasa, wato NNPC a taƙaice, ta ɗora darajar man da aka yi asarar shi daga wajen watan Janairu zuwa Agustan wannan shekara akan naira biliyan 12.75. Ƙididdigar da aka samo daga hukumar NNPC ya nuna cewa an rasa man fetur na kimanin kuɗi naira biliyan 1.71 a watan Janairu, biliyan 1.83 a watan Fabrairu, biliyan 1.53 a watan Maris da kuma biliyan 1.64 a watan Afrilu. Darajar kuɗin man da aka yi asarar ya kai biliyan 1.50 4 a watan Mayu, sai biliyan 1.40 a watan Yuni, yayin da Yuli ke da biliyan 1.37, sai Agusta da aka yi asarar biliyan 1.67. NNPC cikin rahoton ta na wata-wata na kwanan nan ta ce satar kayan da kuma fasa bututun na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara durƙusar da hukumar da saka ta a matakin gasa mara amfani. Manajin daraktan hukumar Malam Mele Kyari a kwana-kwanan ne ya ce ƙirƙiro da Operation White da sanya aiki da kai na man da ke ƙasa da cibiyar kula da harkokin kuɗi ya ba wa hukumar damar kula da kayayyakin da ake fita da su da rarraba su a faɗin ƙasa da ma rage harkokin da ba su dace ba. Gwamnatin jihar Sokoto ta fara yin sulhu da 'yan bindiga saboda magance matsalar rashin tsaro a jihar. Kwamishinan ayyuka da al'amuran tsaro na jihar Kanar Garba Moyi mai ritaya ne ya bayyana hakan ga manema labarai, yana mai cewa gwamnatin jihar ta yanke hukuncin yin sulhu saboda ba su da isassun jami'an tsaro da kayan aikin da za su kare ƙauyukan jihar daga hare-haren 'yan bindiga. Yana mai cewa gwamnatin tarayya ce kaɗai za ta iya tallafa musu wajen samun aminci ta hanyar tabbatar da tsaro a jihar. A cewar kwamishinan, 'yan bindigar sun gaji da aikata laifuka, su ma suna son yin rayuwa kamar kowa, kuma su ne waɗanda suka buƙaci a yi sulhun. Moyi ya bayyana cewa sulhun yana haifar da sakamako mai kyau domin tun da aka fara yin sulhu ba a samu wani hari ko farmaki daga 'yan bindiga a jihar ba. Sannan ya roƙi gwamnatin tarayya da ta tallafa wa jihar ta ɓangaren kayan aiki da kuma jami'an tsaro domin daƙile matsalolin tsaro a jihar. Jami'an 'yan sanda a jihar Akwa Ibom sun kama wata mata da ake zarginta da yin amfani da ruwan da aka wanke gawa tana dafa abincin sayarwa da shi. Matar mai suna Gloria Edet na sana'ar sayar da abinci ne a layin Itam da ke garin Uyo. Asirin ta toni ne bayan da waɗanda take zuwa wurin sa tana sayan ruwan da ya yi wa gawa wanka a ɗakunan da aka ajiye gawawwaki na kuɗi ya ce yana bin ta bashin kuɗi da ta sayi ruwan tsawon wata 3 bata biya shi ba. Ya ci gaba da cewa a kullum sai ta zo wurinsa sayan ruwan sau 2 zuwa 3 a rana. Bangaren 'yan sandan kuwa sun ce a binciken da suka yi mata ta tabbatar musu da cewa da gaske ne tana sana'ar sayar da abinci, kuma da ruwan da aka yi wa gawa wanka take amfani, domin duk wanda ya ci abincinta babu inda zai ƙara tafiya ya ci abinci sai ya dawo wurinta, kuma tana samun kuɗi sosai. An mayar da matar zuwa babban ofishin 'yan sanda da ke Uyo, ana ci gaba da yi mata tambayoyi. To ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ministan tsaron ƙasar Nijar Isufu Katambe ya sanar wa 'yan majalisar ƙasar cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar za ta ruɓanya yawan sojojinta da ke aiki a rundunar ƙasar. Ministan ya ce a ƙarƙashin wannan sabon yunƙurin Nijar za ta ƙara yawan adadin sojojinta zuwa aƙalla dakaru 50,000 ko ma fiye da haka a cikin tsakanin shekaru 5. A jawabin nasa na ƙarshen mako, Isufu Katambe ya ce a halin da ake ciki Nijar na da sojojin ƙasa guda 25,000, kuma bisa kiyasun su ƙasar na buƙatar dakarun soji 150,000 domin su samu damar yaƙar 'yan ta'adda yadda ya kamata. Jamhuriyar Nijar dai na fuskantar ƙalubalen tsaro na mayaƙan tarzoma a yankin Diffa da ke makwabtaka da Nijeriya, ga kuma rikicin da take yi da 'yan ta'adda da ke shigo mata ta kan iyakokinta da ƙasashen Mali da Burkina Faso. To ɓangaren labarin wasanni kuwa, kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce babu wani sauran nishaɗi harkar ƙwallon ƙafa. Guardiola ya bayyana hakan ne duk da nasarar mafi girma da ƙungiyarsa ta yi a kakar bana na doke Burnley da ci 5-0 a filin wasa na Etihad a ranar Asabar. Guardiola, wanda bai nuna cikakken murna ba, ya nuna damuwa ne cewar wasar ita ce ta 29 a jere da Man City ke bugawa ba tare da magoya baya ba a cikin filin wasa, kuma hakan lamarin zai kasance akalla wasanni 5 masu zuwa kafin watakila a samu sauyi lokacin da ƙungiyar za ta je Southampton a ranar 19 ga watan Disamba. To kuma da labarin wasanni muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kowa, musamman Bashir Musa wanda shine tace labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.